Ya isa. Ya isa. Ya isa. Kowa ya
Wannan security ne. Ah, excuse me. But why? Sorry, are you working with who are you working?
With Freedom Radio.
With Freedom Radio. Just hold. They said, wait, just hold on, hold on. They said, excuse me. They said wait, wait. They will call you.
Wannan na masu kayan ne.
You know,
Na mai gudun ne. Na mai gudun ne. Gashi nan.
Dole ne mu kowane ɗan kura uba ne. Wani iskanci ne wannan? Na waye storekeeper? Waye store officer? Kai ne wa? Ya, kai ne a nan gurin?
Wannan su kaga ga shi nan na bincike wancan ga wancan ga
Nan wasu daga cikin kayayyakin rage raɗaɗi kenan da gwamnatin Kano ta tanada domin rabawa talakawa da ake zargi wasu sun kawo su nan sun canja musu buhunhuna inda aka ajiye su domin yin wani abu na daban ba abin da gwamnatin ta umarta ba, kamar yadda kuke gani.
Kaga ana ɗaukar abu live. Kashe.
Mun yi magana da Mun yi magana da Bashir Santa kafin fara.
Kashe. Kashe. Kashe mana.
Kashe mana kai ban da.
Live ne yake yi. To dan aikin kuke sai da aka ce a tsaya.
Gwamnan jihar Kano kenan da tawagarsa, kamar yadda kuke gani, ya zo wannan wuri domin ganin wannan al'amari da idansa.
Dan mallam ku dan gyara. Can baya ma. Wancan wake ne. Kan nan da.
Kai kenan a ciki. Ba da kai a ciki. Bayan da za a yi kana mai gadi. A yi wannan abun ba ka je ka sanar da hukuma ba, ba ka yi waya ba, ba ka yi komi ba, har sai da wani ya zo ya gani. A bayan da za ka fita
Ba ni a ciki, domin lokacin da suka kawo wannan kayan ne na gaya musu ba za a sauke ko ba haka ba. Wakilin sannan shi ya mun waya ya ce a ba su su sauke. Ka gani, ban san me ya faru tsakanin su ko ba gaskiya
Shi ne wanda yake da hannun a shi ne mai wannan kai Ne nasa ne gaba ɗaya.
shi ne.
Ya ba wannan Ali so a gurin su zuba kaya.
Ni ina ga wannan shi kenan. Abin da za mu
Off camera, please.
Camera off. An kashe uban.
Fito waje sai mu stand up.
Buhunan za ku dinga ɗaga.
Ai live nake, live ɗin za ka faɗa ban mic ɗin.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan shine ɗakin da ake zargin an ajiye ita wannan masara wadda gwamnatin jihar Kano ta tanade ta domin rabawa mutane a matsayin tallafi. Wanda nan bayana wasu daga cikin buhunhunan da ita gwamnatin ta yi tanadi ko kuma ta zuba wannan masara a ciki su ne wanda aka faffarke su aka mai da su zuwa wani babban buhu. Kamar yadda mai kallo zai iya gani, gashi an rubuta "Kano State Government Maize Palliative, not for sale". An rubuta cewar ba ta siyarwa ba ce ba, kuma wannan masara tana da nauyin kilogiram 10 ne, wanda aka rubuta gida-gida a jiki, alamun cewar a gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine ya samar da ko kuma ya wato a samar da ita wannan masara domin a rabawa mabukata, wadda ake zargin wasu mutane daban sun zo wannan wato ɗakin ajiye kayayyaki da yake unguwar Sharaɗa cikin masana'antu, sun farke sun kuma mai da ita zuwa ga wasu manyan buhunhuna wanda a iya cewa ana ganin su a kasuwa ko kuma ana sai da su ko kuma mai da su ta wani fannin na daban. Wanda yanzu haka ga shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kawo ziyarar gani da ido, kuma da alamu a fuskarsa akwai alamun damuwa ko kuma takaici ko ɓacin rai na irin wannan al'amari, kasancewa shi wannan guri ba guri ne wanda ake tsammanin a za a ajiye ko kuma za a ga irin waɗannan kayayyaki ba. A nan dai, kamar yadda kuke gani, tawagar gwamnan jihar Kano ce, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a wannan yammaci ta kawo ziyara wannan guri domin ganewa idansa a tare da mataimakin gwamna da kuma sauran mukarraban gwamnati waɗanda suka zo wannan guri domin ganewa idansu a wannan zargi da ake ko kuma wannan al'amari. Kuma kamar yadda muka nuna mai kallo da sauraro, ga alamun irin buhunhunan da aka farke nan, wanda zan daɗa ɗauko guda daga ciki in kuma nuna wa shi mai kallo ko kuma wanda yake ganin mu a daidai wannan lokaci, wanda farke su ake ainihi an yi tanadi su ne dama kamar haka da nufin a rabawa masu buƙata. Wanda yanzu haka akwai tarin buhunhuna wanda suke cikin manyan buhu a cikin wannan guri, kuma da alamu shi gwamnan jihar Kano zai ɗauki matakin da ya kamata akan wannan al'amari. Wanda idan ba ku manta ba, a baya wato gwamnatin ta yi gargaɗin cewar irin wannan al'amari ba za ta yarda da shi ba, ba za ta goyi baya ba, ba za kuma ta amince da duk inda aka samu irin wannan makamancin al'amari ba. So wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Abin jira a gani shine matakin da ita gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka bayan an kammala binciken gaskata wannan zargi ko kuma akasin haka.
Wancan mutumin tare da shi ya yi live da sauransu, ya yi live gaskiya.
Eh, daga shi magana su ne bai abin da muke cewa nan ba an man magana.
Magana su muka yi nan magana abincin ne ko ba magana gwamna ba ce na ba muke da ba Allah ba.
Kawai da kun san abin da dama zai ba da magana irin wannan magana ai ba ruwan. Aka sa magana su live.
Ina mu da me zan ɗau magana, ina mu?
A'a, a misali ai live irin wannan abun sun mana magana, ka gane? A'a, sun yi magana ne wanda in nan ɗin za ka yi wa live kai, ka gane? This is the instruction da ya bayar kada a saki.
A kashe.
This is the instruction da ya bayar ce.